Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 20. Ana kiran sallah Mommy ta leƙo ɗakina ta ce in fito Daddy zai ja mu sallah. Sai lokacin na tashi daga kwanciyar da na yi, na shiga bayi na ɗauro alwala, na fito. Dogon hijabi na ɗauka na tafi ɗakin Daddy, wani ɗan ƙaramin ɗaki ne a cikin ɗakin shi wanda yake aiwatar da ibadojin shi a cikin. Ɗakin lulluɓe yake da darduma, sai tashin ƙamshi yake yi. Littafin addini a gefe a shirye gwanin ban sha'awa. Daddy ya ja mu sallah, muna gamawa ni da Mommy muka ɗauko littafin Ar-Rijalu wan Nisa'u fil Janna. Daddy ya ja mana karatu har aka kira sallar isha'i muka yi muka fita za mu yi dinner, amma abinci fa? Ya ce sam bai ga wajen zama a cikina ba. Mommy ta kalli yadda nake ta juyi cokalin a cikin Irish soup da ta mana, wanda yana ɗaya daga cikin favourite ɗina. Na tabbatar saboda ni ta yi shi, amma na kasa ci. Ta ce, "Baby, lafiya? Lafiyar ki lau kuwa? Kin kasa cin abinci." Daddy ya ɗago yana kallo na. Cikin sauri na girgiza kai na ce, "I'm fine, Mom. Cikina ne a cike kawai." Daddy ya tsiyayo pineapple and coconut juice da momin ta ta haɗa ya miƙo min. Na amsa ba tare da kaiwa bakina. Na kurɓa, ai kuwa har da lumshe idanu saboda garɗi da sanyin da ya ratsa ni. Da taimakon lemon na ɗan samu na ƙara tura abincin. Haka nan kafin na musu sai da safe na tafi ɗakina. Ina shiga na fara ƙoƙarin kimtsa kayana cikin wardrobe, duk a ƙoƙarina na kauda tunanikan da ke danƙare a cikin raina. Na janyo handbag ɗita ina ƙoƙarin rataya ta a bag rack na ji nauyi. Cike da mamaki na zura hannuna ciki na fito da ƙaramar jakar da Abu ya bani da safe. A hankali na zura na zauna a gefen gado tare da janyo kan ƙaramin purple akwatin da ke ciki. Cike da mamaki na fiddo shi ina jujjuya shi a hannuna. Ina buɗewa na zaro idanu sakamakon wata siririyar sarƙar da na gani a ciki da ɗankunnenta har da zobe. Sarƙa don't look at out of ordinary, but daga ganinta ka san ba ƙaramar sarƙa ba ce. Hannuna rawa ya shiga yi, na rasa abin da zan yi. Tashi na yi da ɗan akwatin a hannuna na fita falon su Daddy. Suna zaune suna kallon, duk suka bi ni da kallo. Na zauna a gefen Daddy tare da miƙa mishi akwatin na ce, "Abu ne ya bani ɗazu." Da mamaki Daddy ya karɓi akwatin yana jijjiga shi a hannun shi ya ce, "Shi Ibrahim ɗin ne ya baki wannan sarƙar?" Na gyaɗa kai a hankali, ni kaina na kasa yarda da hakan. Gani nake kamar a mafarki. Daddy ya ce, "Amma me yasa?" Na jijjiga kai, "Ni ma ban sani ba Dad, kawai bani yayi." Mommy ta karɓa sarƙar ita ma ta dudduba, ta kalli Daddy ta ce, "Da alamun sarƙar babba ce fa Habibi, anya za mu karɓa kuwa?" Daddy ya ce, "Abin da nake tunani kenan exactly." Ya ce min, "Ki je ɗaki ki kwanta, da safe zan tuntuɓi Ibrahim ɗin in ji." Na ce to. Na musu sai da safe, na wuce ɗakina. Ina kwanciya barci ya kwashe ni. Washe gari Daddy ya dawo min da sarƙar da Abu ya bani. Ban tambayi abin da ya ce wa Abu ba, ni dai yana bani da na buɗe na zura zoben a cikin yatsana. A ranar sai ga Anty Amina ta kira ni, ƙorafi ta min akan na tafi ba tare da na musu sallama ba. Haƙuri na yi ta bata akan cewa lokaci ne ban samu ba. Bata haƙura ba sai da na ɗauki alƙawarin cewa zan je gidanta musamman sannan. Bayan mun gama wayar shiru na yi ina kallon wayar, a raina ina tuhumar kaina bayan na san cewa ba haka ba ne a cikin raina. Na yi shiru a kan gado, duk takaici ya ishe ni. A raina na raya da a ce a gidan Abu nake da war haka ko dai muna hira da su Hafsi, ina kicin ina girki, ko kuma muna wasa kamar yadda muka saba. Kwanan nan idan bana aikin komai. Wayata na janyo na latso lambar Abu, sai kuma na kasa danna mishi kira. A raina ina mamakin kaina. Me zan ce mishi ne idan ya ɗauka? Me zan ce mishi ne dalilin da ya sa na kira shi? Kawai sai na maida akalar wayar zuwa ga Anty Mubina. Ta shiga tana yin ringing amma ba a ɗauka ba. Shiru na ɓata Mintuna 5 ko za ta kira, amma bata kira ba. Sai na kira wayar Abdullahi, cikin ikon Allah ya ɗauka cike da ɗoki. Muka gaisa da shi, na ce ya bani Hafsi mu gaisa. Ya ce ai tana gida, yau bata je makaranta ba. Na ce me yasa? Ya ce ai tun jiya take kuka, ita lallai sai an kawo ta wajena, shine yau ta tashi da zazzaɓi. A raina na ji ba daɗi, don haka na ce idan sun koma gida ya kira ni. Ya ce to. Yana kashe wayar na kira Ni'ima, muna gama gaisawa ta ce yanzun kuwa babban yaya ya bar nan. Na yi jim ina ƙoƙarin yin maraba da sunan shi da na ji ta ambata. Hakan kawai na ji zuciyata ta ɗauki bugu da ƙarfi. Ya su mama? Na yi ƙoƙarin na kau da hirar Abu da take ƙoƙarin sakowa, amma duk da haka ban tsira ba. Next week ne bikin buɗe kamfanin shi a Beijing. Zan samu zuwa. Na hangame baki cikin mamaki na ce da gaske? Ta ce wallahi kuwa. Na ce masha Allah, lallai zan kira shi in taya shi murna. Na daɗe da jin labarin buɗe kamfanin wajen Bala Malam. Ni na yi zaton ma an jima da buɗewa, ashe har yanzu. Ta ce kin san dama buɗe kamfani a ƙasar waje is not sometimes easy, musamman ga wanda yake ba ɗan ƙasar ba. Don ma abokin aikin nashi haifaffen Beijing ɗin ne, shi yasa na gyaɗa kai. Ta ce Hajiyarmu ta yi mamakin tafiyar ki fa. Ɗazu da babban yaya yana gaya mata ta yi ta ƙorafin baki musu bankwana ba. A raina na ji babu daɗi, sai lokacin na ji ban kyauta ba. Haka na baro Kano bayan iyalan Abu da Anty Halima, babu wanda na wa sallama. Na ce insha Allahu duk ranar da na ƙara shigowa Kano zan zo in gaishe ta. Ta ce better. Muka ɗan ƙara hira kafin muka yi sallama. Later in the evening Daddy ya ɗauke mu muka fita yawon gari. Shiga nan fita nan har gidan Anty Uwani muka je. A can ma muka yi sallar magrib kafin muka juyo gida. Sai da na gama shirin kwanciya barci misalin ƙarfe 9 na dare sannan na tura Abba text message. Abbu, na ji an ce za ku buɗe kamfanin ku next week insha Allah. Allah ya sanya albarka da alkhairi and thank you. Minti 5 tsakani na ji wayata tana vibrating. Da sauri na janyo ta. As expected, Abbu ne. Sashi ɗaya na zuciyata cike yake da murnar jin muryar Abbu, yayin da gefe ɗaya nake jin wata 'yar fargaba da tsoro da na rasa ko na menene a cikin raina. Na ɗaga wayar da sallama cikin wata siririyar murya wadda ban san ina da ita ba. A nashi ɓangaren sai da ya ji wani yar, hakan ne ya haddasa mishi sanyin jiki da sanyin murya a lokaci guda shima. Cikin sanyin murya ya amsa min ya ce, "Why did you call early?" Ban fahimci abin da ya ce ba, na ce na ga dare ya yi ne, shi ya sa na maka text, wanda a haƙiƙanin gaskiya ba haka ba ne ba. Ina jin tsoron abin da jin muryar Abbu zai haddasa min a cikin jikina ne ya sa. It's just ni ne fa. Ya kike? Na ce lafiya lau. Na ga sarƙar da ka bani, na gode sosai. Ya ɗan yi ‘yar dariya. Shi ne daddynki ya kira ni yau tun da safe yana interrogating ɗina kamar wani wanda ya yi kyauta da abin da bai dace ba. Shi ya bani dariya sosai ya kuma burge ni. Na ji na ɗan saki murmushi. Ina so in ji ana yabon iyayena. Na ce sarƙa ce Abbu, na ji Mommy ta ce babba ce. Na tambaye shi abin da nake ta tunani tun ɗazu, me yasa zai bani sarƙa babba haka? Ni ba ɗiyar shi ba, ni ba matar shi ba, in fact ba mu haɗa kowace irin alaƙa da shi ba sai ta ɗiyar aboki da abokin uba. Ya katse ni da hanyar cewa ya kika ga sarƙar? Ina fata ta burge ki. Na kalli zoben hannuna na ga yadda ta ƙayata hannun nawa sosai. Na ce sosai ma Abbu, zoben ya zauna a hannuna perfectly kamar dan ni aka yi shi. Ya ce ai dama saboda ke aka yi shi ɗin. Na ɗan yi jim ina so kada in yi wa amsar tashi fahimtar da ba kenan ba. Na maida akalar hirar tamu zuwa wata daban ta hanyar tambayar shi ina su Hafsi? Ya ce Pretty ta sha kuka tun jiya har ɗan Zazzaɓi ta yi saboda tafiyarki. Na ce, "Allah sarki Hafsi, I really miss her so much." Ba zato na ji ya ce, "Ni fa?" Tsit na yi ina ƙifta idanu, magana ta zo min a bazata. Ya sake cewa, "Ni fa, did you miss me?" Cikin wata irin murya. Ya Allah, me Abu yake nufi da innocent rayuwata ne yake min magana irin wannan muryar? Na tabbata da a kusa da shi nake, babu abin da zai hana shi jefa jikina kan shi. Cikin rawar murya, numfashina har ɗaukewa yake, na ce, "Abu, sai da safe." Daga can ɓangaren shi ya ɗan haɗa rai, shi a hankali ya ce, "You are not enjoying having my company." Na yi saurin girgiza kaina. Idan akwai mutumin da na fi jin daɗin hira da shi duk duniyar nan, wanda nake ganin ko kwana za mu yi a kan waya muna hira ba zan gaji da shi ba, to Abu ne. Sai dai ina tsoron abin da zai je ya dawo. Bana fata in sake ɗanɗana abin da na ji daga Munir a wajen ko wani namiji kenan. Ya zama dole in janye jikina da Abu tun kafin in yi ending. Abu ya ce, "Okay, ya kamata ki yi barci kam. Sweet dream to you." "Thanks, and same to you." Na ƙarasa faɗa more like a whisper to myself. Ban sani ba ko ya ji ko bai ji ba, bana ma so ya ji ɗin ni. Na yi sauri na kashe wayar, maƙale ta na yi a ƙirjina daidai saitin zuciyata ina ajiyar zuciya. Idanuna a lumshe, na kwashe lokaci mai tsawo a haka kafin in silale kan gado in kwanta. Babu abin da ya dinga yawo min a cikin raina irin fuskar Abu, yanayin yadda yake gudanar da rayuwar shi very cool. Murmushin shi, yanayin kallon shi, zubin halittar shi, a taƙaice dai da tunanin Abu na yi barci. A ranar wasu irin mafarkai na dinga yi barkatai kala-kala, kuma cikinsu babu wanda ban ga Abu a ciki ba. Muna zaune a kan wani lilo ni da shi, wani haɗaɗɗen lambu mai cike da ni'ima. Hira muke yi da shi duk da bana sanin abin da yake faɗa, amma murmushi nake ta yi a mafarkin har ina haɗawa da dariya. Ya ɗauko strawberry da fork ya miƙo min, na ɗago bakina kenan zan karɓa, na ji an daka min duka a kafaɗana. Ba shiri na tashi daga mafarkin da nake, hannuna dafe da kafaɗata inda yake min zugi. Na tashi zaune ina kallon wanda ya aikata wannan ɗanyen aiki. Momi ce tsaye a kaina tana hararata. Tunda na ga hakan na san abin da na yi, da sauri na kai duba na zuwa jikina, babu riga, da sauri na ja bargo na rufe zuwa wuyana tare da sadda kaina ƙasa. Na san cewa yau mai ƙwatana a hannun Mom sai Allah. Cikin harara take jifana da shi ta ce, "Yanzu saboda Allah Ummi, har yanzu baki daina wannan rashin hankali da kike yi ba? Haka kika je gidan mutane dama kina musu tallar halittar jikinki?" Da sauri na girgiza mata kai. "A'a wallahi Mom, bana yi a can." Ta ce, "Sai a nan ko, saboda kin raina ni ko?" Na yi saurin girgiza kai. Nan ma, Allah Mommy, ba haka ba ne. Ni fa ban ma san lokacin da na cire rigar ba. Ta ce, "Rufa min baki uwar 'yan zaƙin baki. Tun yaushe nake miki faɗa game da haka Ummi, amma saboda taurin kai, saboda kin maida ni abokiyar wasanki, baki ji ko?" Tuni hawaye suka ciko min ido, abin da na san Momi ba ta so kenan. Cikin shagwaɓa na ce, "Allah Momi, da gaske nake, ni ma fa ban san lokacin da nake cirewa ba, kawai ji nake yi kamar rigar tana shaƙe ni sai in kasa numfashi, shi yasa nake cire rigar, kuma fa na daina, Allah da gaske ban san ya aka yi na cire ba. Ta kalle ni kafin ta kau da kai ta juya za ta bar ɗakin. "Sai ki tashi ki yi sallah ko? An kira tun ɗazu." Na bi ta da kallo har ta bar ɗakin. Sai hin na yi a hankali tare da lulluɓo rigata da na yi jifa da ita a ƙasan gado na zura. Saukowa na yi daga kan gadon na faɗa banɗaki.